Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji an samu sabon darasi da ake tattaunawa a kan shi yanzu a social media, yayin da jaruma Hadiza Gabon ta yi magana kan aure. Hadiza Gabon, wacce ta sha samun tambayoyi kan yaushe za ta yi aure, ta fito ta ba 'yan mata shawara kan kalan mazan da ya kamata su aura. A wani sako da ta wallafa a shafinta na Instagram a ranar Alhamis, fitacciyar 'yar wasan ta ce 'yan mata su daina damuwa lallai sai sun auri samaransu. Jaruma Hadiza Gabon ta nuna alamar cewa yanzu lokaci ya wuce da 'yan mata za su nace kan sai sun auri saurayin da suke soyayya da shi. Game da waɗanda ya kamata mata su aura, 'yar wasar ta ce ko mijin wata kika samu ki aura, wadda ke nuna girman shawararta ga 'yan mata. A cewar Hadiza Gabon, ba dole sai saurayinki ba, ko mijin wata kika samu ki aura. Amma ta ce daraktan fina-finan Hausa Hassan Giggs ne ya tura mata wannan sako domin ta wallafa a shafinta na Instagram. Sama da mutane 7,500 ne suka nuna alamar sun ji daɗi da wannan sako na jarumar, yayin da sama da mutum 450 ne suka yi tsokaci a kai. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.